To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku har kullum MI Hassan. Ina mana barka da dare, da fatan mun wuni lafiya, Allah sa haka, amin summa amin. Kamar yadda na yi alƙawari, zan saka muku bidiyo yanda mutum zai bi ya yi trading a cikin wannan exchanger ta Bo Exchange. Insha Allahu rabbi, ba zan ɓata lokaci ba, insha Allahu rabbi zan tafi in nuna muku kai tsaye abin da ya kamata ku yi a cikin wannan exchanger, insha Allahu rabbi. Kamar yadda na faɗa, idan farkon zuwanka wannan channel ne, so da Allah ka daure ka danna mana subscribing, kuma ka danna mana liking, so kuma ka danna alamar ƙararrawa. Insha Allahu rabbi, da zarar mun saki bidiyo na gaba, in Allah ya yarda za ka gan shi instantly, insha Allah. So bari mu je cikin bidiyon kai tsaye. In ba ku manta ba, an ba mu demo account na dala dubu ɗai-ɗai. So wannan dala 1,000, idan ka zo ka taɓa nan guraren, so za ka ga yana kan demo ko ga demo account. So sai mu ƙara taɓa shi, misali kamar haka. So za mu taɓa demo account, za mu shigo, zai shigo da mu nan. Idan ya shigo da mu nan guraren, za mu ga dala 1,000 mu a nan. So sannan kuma a nan guraren za mu ga ba komai. To me za mu yi abu na gaba a nan gurin shine za mu zo mu taɓa mene? Transfer. Ga transfer nan gurin, kun gane ko? So za mu zo mu taɓa transfer kamar haka. So idan mun taɓa transfer, za mu zo za mu ga a nan gurin yana nan kamar haka, kun gane ko? So za mu zo mu taɓa a nan guraren exchange. Ko kun gan shi a haka, ku ƙara taɓa shi domin ku taɓa exchange. In kun taɓa shi kamar haka, sai ku zo ku taɓa ga exchange a sama farko. Sai mu taɓa exchange. Da mun taɓa exchange, za mu zo nan guraren kuma za mu zaɓi transfer to menene. So kun gani, za mu zo mu transfer to trade, trade nan shi ma na farko za mu taɓa shi kamar haka. So kun gane ko? Saboda trading muke so za mu yi. So nan guraren zai ce mu zaɓi currency. To menene za mu yi transfer ɗin? Sai mu ce USDT, ga shi nan a sama, kun gane ko? Sai mutum ya taɓa USDT. Idan mutum ya taɓa USDT, so zai ga dala 1,000n shi a nan wanda aka bashi na demo, kun gane ko? Zai ganta a nan demo. So nan guraren sai ka zo ka sa mene amount ɗin da kake so ka yi ka shiga trading da shi, amma ba duka ba, kun gane? To ni dai na saka dala 500 yanzu haka tana ciki, amma bari in ƙara jarraba mana, in ƙara sa mana. Bari in sa dala 100. Dala 100 nake so in kai can gurin trading. So sai ka taɓa confirm. Gashi nan yana juyawa, kun ga yayi confirming successfully, kun gane ko? Bayan ka yi nan, to abin da za ka yi, sai ka zo ga wani guri nan, sai ka yi back. To bari mu yi back, bari mu zo mu taɓa shi mu yi back. So bayan mun yi back, ƙara haske. Bayan mun yi back a nan guraren, abin da za mu yi na gaba shine, to za mu zo za mu tafi kan trade, za mu shiga trading direct. Sai mu zo mu taɓa nan guraren. Akwai abin da nake so na nuna mana. Sai mu zo mu taɓa future. So idan muka taɓa future, zai shigar da mu nan guri kamar haka, kun gane ko? To abin da nake so mu lura da shi, bari ya buɗe. Abin da nake so mu lura da shi a nan shine, idan kuka duba za ku ga yanda wannan trade ɗin yake wasa. Za ka ga yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa, kun gane ko? To nan guraren, a nan guraren za ku ga ga call, ga put. Wannan call ɗin shine in kuka taɓa shi kuna son kasuwan tayi sama, kun gane ko? Idan kuka zo kuka taɓa put ɗin nan, shi kuma kasuwan za ta yi ƙasa. Analysis ne kai za ka yi cewa kasuwan nan sama za ta yi ko ƙasa za ta yi, kun gane ko? Idan ta yi ƙasan kamar yadda ka faɗa a cikin lokacin da ka ɗiba, to za ka yi gaining. In ta yi saman a cikin ɗan time ɗin da kuma za mu ɗiba yanzu, to kasuwar za ta yi, za mu ci riba, za mu fita da ribar mu. Amma muka zaɓi sama sai ta zo ta yi ƙasa, kun ga faɗuwa kenan, ku kanku kun sani ko? To za ta faɗi. To wannan coins ɗin ba mu yarda da shi ba saboda yana hawa yana sauka, kun gane? To me za mu yi? Za mu zo mu taɓa nan guraren, ga wani guri nan, muna taɓa shi, to za mu jira shi mu ga inda zai kai mu. Bari mu taɓa shi, kun gane? Sai ya ɗan, yawwa. To alhamdulillahi, ga inda ya kawo mu. To me za mu yi a nan gurin? Za mu sake zaɓen wani coins mu gani. Bari mu je mu zaɓi Doge, ga Doge USDT, kun gane ko?
Gashi nan mun zaɓi Doge, bari ya buɗe. Bari Doge ya buɗe mu ga yanayin shi ma. So bari ya buɗe mu gani. To gashi nan mun kawo Doge nan guraren. So kun ga Doge shi ma yana minus. To gaba ɗaya dai yau kasuwar dai bata da saiti gaskiya, sai tayi sama, sai tayi ƙasa, sai tayi sama, sai tayi ƙasa. To amma abinda zamu yi a nan shine, tunda Doge muka ɗauka, kun gane ko? So abinda zamu yi, zamu yi amfani da 2 minutes, kun gane ko? 2 minutes zamu shiga kasuwa na minti 2 mu gani menene kasuwan zata kasance da mu. Tunda gashi nan in kun duba zaku ga kasuwan ƙasa take tana sama, kun gane ko? So bari mu gani. So bari mu ce za mu gani, mu zaɓi down trade. So bari mu zaɓi, bari mu gani. Za ku ɗan tsaya, in kun zo za ku tsaya ku kula da kyau ku gani ina ne sama ne ya fi yi. Ku riƙa kallon nan rubutun nan. Kun ga 19 25, 12 15, 19 25, 12 15, har 30 yana kaiwa. To kun ga abin da zai faru a nan shine, so bari mu zaɓi, bari mu gani ya fi yin sama ko ƙasa. So ga wani layi nan da za ku riƙa kula da wannan dogon layin nan na ƙasa, banda wannan da ke jikin shi, na ƙasan nan za ku riƙa kula da shi. So za ku ga yana matsewa ne ko yana buɗewa. So abin da za ku riƙa kula da shi kenan a yanzu. So kun ga alamun cewa yana so yayi sama ne. Bari dai mu gani, bari mu gani. So bari mu je mu kai tsaye mu je mu zaɓi down trade mu gani. Bari mu zaɓi down trade, ma'ana in yayo ƙasa a daidai wannan lokacin, so za mu yi fita da fitan mu, kun gane ko? So in kuka danna, ga inda za ku danna kan jan nan, in kun danna shi zai kawo ku nan gurin kamar haka, kun gane? So nan guraren kar ku manta muna da $593, ga ta can. So nan guraren mintunan da za mu yi a cikin kasuwan za mu saita a nan, kun gane ko? Bari mu ce ga inda za ka saita mintin nan. Kun ga 23.15 ko? To sai mu ce 23 point nawa, minti ɗaya kawai, kun gane ko? Cikin minti ɗaya kawai ta bamu result, ka gane ko? So nan sai mu shiga da dala ɗaya ma kawai za mu sa, $1, kun gane ko? So nan guraren za ka danna ka sa amount $1 kawai, sai ka taɓa mene? Input, gashi nan. So sai ka ƙara taɓa nan guraren. So za mu ga order mu, mun ce down trade ko, successfully. So za mu ɗan jira ga order mu yana pending. So gashi nan mun ce tayi ƙasa, ga $1 mu, ga $1 mu. To za mu jira result, kun gane ko? Za mu jira result. So ga history nan, nan za ku duba history. Kun san mun ce minti ɗaya ko? So za mu duba history a nan. To order mu dai kar ku manta yana pending. Network ne ya ɗan tsaya. Ok, to ga sakwanni nan na tafiya. Mun dai ce dai 1 minute. So bari mu gani cikin 1 minute menene zai bamu, wane result zai bamu. Sakwanni ya rage. So bari mu gani. To wannan dai ita ce hanyar da ake trading a cikin wannan, kuma yadda na nuna muku nan haka, ko da real money ɗin ne, abin da zai faru kenan, abin da za ku yi kenan, kun gane ko? So yanzu muna nan muna sauraron order mu, mu ga history ɗinmu, kun gane ko? Ga ta nan, ga order mu nan, kun gane ko? So yanzu za mu ga wani mun samu profit ko mun samu loss, kun gane? So alhamdulillahi, mun riga mun kammala wannan trading ɗin. So abinda ya rage yanzu, za mu duba history, kun gane ko? Bari mu duba history. So alhamdulillahi, kun ga mun samu profit, kun gani? Kun ga profit zero point mene nine, 0.9 profit, kun gane ko? So profit ɗinmu 0.9. So in muka zo muka duba nan guraren a cikin balance ɗinmu, kuma muka dawo kan wallet ɗinmu, za mu ga balance ɗinmu ya ƙaru.
Insha Allahu rabbi. To, hanyar da ake bi a yi trading kenan a cikin wannan. Kamar yadda na faɗa, farkon zuwan ka ne, ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Insha Allahu rabbi, bidiyo na gaba na nan zuwa da izinin Allah subhanahu wataala. A sai da safen ku, mu huta lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Hassan Online TV, Allah ubangiji ya ba mu alkhairin sa baki ɗaya, amin summa amin.